Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Laraba, muna 26 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da wannan sanarwa daga ofishin ministan tsaron ƙasa, wanda ya bayyana cewa a ranar jiya Talata wasu 'yan ta'adda da ba a san ko suwaye ba suka kai wani ƙazamin hari zuwa ga dakarun wannan ƙasa ta ta Nijar da ke yankin Tasiya, musamman ma a yankin Tera. Sanadiyar wannan harin na ta'addanci ya yi sanadiyar mutuwar dakaru na wannan ƙasa ta ta Nijar 21, ciki har da farar hula, yayin da mutum tara suka samu rauni da a hali yanzu suke samun jinya a gidan asibiti na garin Gote. Sun ƙone motoci biyu. Daga ɓangaren 'yan ta'adda, dakaru na wannan kasa ta ta Nijar sun yi nasarar kashe gwammansu, kuma da jin wannan labarin aka baza jami'an tsaro a cikin dazuna domin farautar waɗannan dakaru, musamman ma 'yan bindiga daɗi da ke gudanar da aiki a sha a waɗannan garuruwan. Akan haka ne ministan tsaron ƙasa, da sunan shi da kuma sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar keton ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, suke fatan Allah Ubangiji ya gafarta ma waɗanda suka rasu, kuma waɗanda suka yi fama da jinya Allah Ubangiji ya ba su lahiya. Sanadiyar wannan hari na ta'addanci na garin Tasiya, gwamnatin wannan ƙasa ta ware kwanaki 3 domin gudanar da zaman makoki da zai soma daga wannan rana ta Laraba 26 ga watan Yunin wannan shekara ta 2024, kuma tutoci na wannan ƙasa an sauke su. Daga nashi waje, ministan da ke kula da wato shari'a na wannan kasa ta ta Nijar, kuma shine wato shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama, Aliyu Doda, a yau ina ne ya jagoranci wani gagarumin biki na wato karɓar rantsuwa na kama aiki, musamman ma na wa'yansu makarraba ko kuma mataimaka na alkalai na wannan kasa ta ta Nijar guda 55, da bayan wato ɗaukar horo da kuma sanin makamar aiki da wa'annan wato mataimaka na alkalai na wannan kasa 55 suka yi. A yau ina ne suka yi rantsuwa gaban wato minista da kuma gatan al'umma na cewa za su yi komi tsakaninsu da Allah. Daga nata waje, shugabar gidauniyar FSSP da aka kafa domin tattara kudade don saka su a cikin fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu da ke cikin halin kakanikai a koda yaushe a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Shugabar wannan gidauniyar, Madam Bara Hajiya Rakiya Musa, ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa da suka ba da nasu taimako, musamman ma domin karɓa kiran shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da ya yi wa dukkanin 'yan ƙasa na gabas da na yamma da kowane ya yi abin a zo a gani domin ganin cewa an ceto wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma akan halin da ta shiga biyo bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin bara. Abokan aikin mu sun halarci wato karɓar wannan gudunmuwar, kuma sun mana ƙarin bayani ta bakin wasu daga cikin 'yan ƙasa.
Yau mun zo wajen CNSA, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, mun kawo contribution mu, comme on le dit, zancen kasa ne, pour la sauvegarde de la patrie.
Wannan taimako da mun ka kawo jika 5 na taimaka ma shugabanninmu, wannan aiki sun ka ɗauko mai kyawu. Lalle abun ya birge mu fisabilillahi. Eh, kuma gashi nan mun ba da a sa bisa hannun tsaron ƙasa ga da ake yi, a buga nan, a buga nan dai ko ina motsi kake yi. To ga sunan mun ba da a ɗan ƙara kaɗan, ɗan kaɗan na mun kawo, ba mai yawa ba. Kuma muna ba Cani gaisuwa don ya birge mu fisabilillahi.
Mun zo da sunan ƙungiyar kamfani masu zama kansu na tsaro. Mun kawo gudunmuwanmu ne a bisa wannan zance da ake cewa zancen ƙasa. Muka kawo gudunmuwanmu da sunan duka kamfaninnika masu na tsaro masu zaman kansu. Miliyan 1.5 ne muka kawo. Ba mu wannan mun ɗauki alkawali ba ya zamanto zawa ta fari ba, tunda kamfaninnika muna da kusan har 500. Yau 10 ne suka zo, amma zan mu sake dawowa don mu ba da gudunmuwanmu.
Idan mu dawo kan karatu, musamman ma na yara masu fama da nakasa, inda daga nasu waje makahi a jarrabawar bana ta BEPC da ta gudana daga ranar 22 zuwa 24 ga wannan wata na Yunin 2024. Ɗalibai a faɗin wannan ƙasa ta mutum Nijar ne suka gudanar da wannan jarrabawar, inda daga nasu waje makahi su ma aka gudanar musu da tasu jarrabawa a nan CGN da ke nan babban birnin Yamai. Akan haka ne abokan aikin mu sabbin 'yan jarida Baraka Rufa'i da kuma Ibrahim Haru da ke karatun koya aikin jarida a makarantar Escom sun haɗa muna da rahoto na musamman akan ƙoƙarin yara ɗalibai makahi. Ga rahotonsu.
A wagga shekara ɗalibai 18,043 suka zana jarabawa ta ƙarshen mataki na biyu, cewa da BEPC, a ilahirin ƙasar Nijar duka. Ko a wannan karon ɗalibai makahi ba a bar su a baya ba, inda a Niamey suka zana jarabawa a makaranta ta CEGN bisa ga kulawar juri na 25, wanda adadinsu yake mutum bakwai, maza shida da mace guda. Gami da haka ne shugaba mai kula da wagga jarabawa ya shaida muna da cewa sun ɗauki dukkanin matakai da ya kamata ganin cewa komi ya gudana yadda ya kamata.
La première disposition, c'est que
A matsayinmu na hukumomi masu kula da wanga jarabawa, mun tanadi dukkanin matakan da ya kamata domin ganin cewar abubuwa sun gudana yadda ya kamata. Daga ciki, idan kuka lura, mun samar wa waɗannan ɗaliban salle ta fari ta cikin waga école don mu ba su dama su gudanar da examen su cikin kwanciyar hankali. Baicin haka nan, mun tanadar musu da jami'ai waɗanda suke fassara takardunsu domin ganin cewa ba a samu tsaiko ba tsakanin takardunsu da takardun sauran ɗalibai. Saboda haka muke tsammanin dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka an ɗauka, sai dai mai fatan Allah ba ma kowa sa'a.
Bayan haka, a rana ta biyu ta cikin wannan jarabawa, ɗalibai makahi sun shaida muna da gamsuwarsu game da matakan da aka ɗauka domin ganin sauƙaƙa musu zana jarabawa.
Lalle lokacin da muka zo zana wannan jarabawa ba mu da wata matsala, ba mu samu matsala komi ba a wannan jarabawa. Mun zo muna examen mu hankali kwance. Lalle tambayoyi alhamdulillah, tunda dai duk wanda aka kawo mu, in dai malamai masu karantar da mu sun kwatanta muna ga yadda za mu yi, insha Allah ba mu samun wata matsala a cikin wannan abin na jarabawa tamu.
Kamar yadda aka saba a kowace shekara, bayan zana jarabawa akan miƙa takardu wa ƙwararri domin fassara su daga rubutun makahi zuwa ga rubutun tawada.
Rubutun nan sunanta Braille, don ka rubutun na wayanda ba su gani ne. Don mu ina aiki ne da wani mutum, wani colleague. Don ni ne brailliste. Don in an kawo copie ina karanta mai, shi yana rubuta da bic. Matsaloli c'est lorsque kaman yara in bai iya braille da kyau. Donc muna da matsala parce que akwai wasu yara in suna rubuta suna omettre wasu point. To braille ko da kayi omission wata point, wata lettre zai ba da.
Kamar yadda aka sani, a cikin wannan ƙarni ilimantar da nakasassu ya zamo wajibi, saboda haka ya zamo yauni ga gwamnati ta hiddo matakai na ci gaba da karatun masu buƙata ta musamman.
Idan mun je a jihar Diffa, inda aka fuskanci ambaliyar ruwa musamman ma a cikin unguwanni daban-daban. Akan haka ne gwamnan jihar Diffa, Brigadier Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido domin ganin wato gyaran da damanar ta bana ta yi a wannan wato a wayannan unguwannin. Akan haka ne tuni ofishin magajin da'irar birnin Difa suka fantsama wajen gyare-gyare musamman ma na wayannan unguwanni. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan dai ruwan sama masu ƙarfin gaske da aka samu a farkon makon nan a nan cikin garin Difa, biyo bayan ziyarar da shi gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya aiwatar a cikin wasu angoyi daban-daban domin ganin yadda wannan al'amari ya zamanto, tuni dai magabatan merin Difa sun fara gudanar da wasu ayyuka na gaugawa domin kiyayewa da duk wata illa da wannan al'amari ke iya addasawa.
Gota ce ta gaugawa muke nan gayi don mu samu ruwan su hita su je cikin kogi. Mutanen Onaha suka ba mu anjankin su, muka saka ana gina mana gota, ana gina rami, ana jan ruwan suna tafiya. Don an ja gota an kai ta ga babbar gota mai kwasa ruwa ta kai su Komadugu.
Haka muke nan ga yi. Insha Allah bisa ga wannan musan da in Allah da muna cimma nasara.
Banban da waɗannan ayyuka na gaugawa, magabatan Merin Difa na sa ran zartas da wasu ayyuka.
Akwai abokan aikin mu, zan ce kaman wasu kaman PDRM, sun yi mana magana za su zaka su da projet ne caniveau cikin abin gotoci cikin gari. Kuma hallo a ga namu ga wajen mu kan kamar nan ga muna kokowa mu gani abin da za mu samu cikin kuɗi mai mu ma muna in ma ba mu yi gotoci sabi ba, muna ƙoƙari mu karce waɗanda annan tsohin a gyara su. Kullum ana entretenir su, ana kula da su, ana dubawa duk hadari akai a zo a diba inda suka tsaya a gyara na samu garin shi huska mai kyau.
Angoyin da wannan ruwan sama suka ma illa sosai da sosai dai su ne Sabon Kare, Dubai, Ajmeri da kewaye.
Daga nasu waje, ma'aikatar tanta Safam da ke kula da kasuwar baje koli musamman ma na sana'antun iya mata na wannan kasa ta mu ta Nijar, a yau ina ne suka gayyaci abokanin hulɗar su domin tattaunawa da su, musamman ma na bayyana musu inda aka kwana kan tsara wato sallar Safam na wannan shekara da za ta kasance karo na 13. Bikin na wannan shekara dai zai gudana ne a nan babban birnin Yamai daga ranar 29 ga watan Nuwamba zuwa ranar 8 ga watan Disamban 2024. Mahalarta wannan taron za su yi bahasi a kan shekaru 12 da suka yi suna gabatar da wannan bukukuwa a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Fatsima na ɗaya daga cikin ma'aikata na Safam, ta bayyana muna dalilin gayyatar abokanin hulɗarsu.
Don mu gani abun da aka yi baya lokacin wa'ancan edition da suka wuce, tun da yawan ga edition da za a yi na 13 ne, 13e edition. Mu gani menene aka yi, menene ya yi, mi suka muna hannan, mi suke da niyya, mi muke da niyya mu yi tare. Don shine wanga objectif kin wannan taron da muka yi.
Mai martaba sarkin Arewan Dogon Dutse da kuma wato mai martaba sarkin Fulani sun tsara wani karatu na Alkur'ani mai girma da zumar roƙo Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Mai martaba sarkin Arewa ya bayyana cewa wannan na daga cikin kiran da shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya yi musu na su dage da kuma faɗakar da al'umma wajen wato tabbatar da roƙo zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Abokan aikin mu sun halarci wannan karatu na Alkur'ani mai girma da aka gudanar a garin Keshe da ke yankin Dogon Dutse, kuma sun mana ƙarin bayani ta bakin mai martaba sarkin Arewa.
Cikin babban farin ciki na ɗauki magana bisa wannan al'amarin da za mu yi nan Keshe, na cewa ai karatun Kur'ani, a sabke Kur'ani mai girma, kuma a yi ma ƙasanmu addu'a Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lahiya. A ƙara ma ƙasanmu addu'a wannan damanan Allah ya sabke muna ita mai alheri. A ƙara addu'a duka wani mai tajine-tajine ko mai tadda zamna tsaye na ɓoye ko wanda daga hili, Allah ya shirya da shi in yana rabon shiryewa. A ƙara muna addu'a kuma ga sojoji wanda suke ɗiyanmu ne, jikokinmu ne, saura ubannanmu ne, suna bisa fagen daga suna tsaron ƙasanmu babu dare babu rana, ko cikin ruwa ko cikin iska. Allah ya ƙara tsare su, Allah ya aza su bisa ga azzalumai. Shi ne makasudin wannan tahiyan tun bayan da mun ka sadu da shugaban ƙasa na Niger. Mu gargajiya ya kira gare mu ya ce ga abin da yake so. Tsaro irin namu, abin da mun ka gani wanda ba mu yarda da shi ba. Tun daga wanda ya te gona, har mai gari, har mai karce, maza da mata, duk wanda ya ga abin da bai yarda da shi ba, to ya ƙoƙari ya sanar da hukuma ta kusa gare. Ga abin da shugaban ƙasa faɗa mun na tsaron ƙasa. Paske labari kusan kashi 50 an samu an ci nasara. Yaƙi ne babba, abun da kuke yi nan in kun ba da labari ya kai ga na soji. Don in babu labari ba iya yaƙi. Tun da maƙiyin namu ɓoye na yake, ba mu san shi ba. To babban cin nasara, jama'a masu garuwa a saurara da kyau. Wallahi duk abun da ba a yarda da shi ba a ba da labari. In soji sun sani suna maganin abin tun bai zan muna wahala ba. Nan kuma shugaban ƙasa ya ce bayan an sa ido a haɗa kai, makiyayi da manomi a haɗa kai, a yi cinciya maɗaurin ke ɗaya. Tahiyar ƙasa bai yi babu haɗin kai. A bar ƙabilanci ya ce. Tahiyar ƙasa bai yi da ƙabilanci. A zan al'umma ɗaya, duk musulmi ne gaba ɗaya. Kowa na kowa ne, duk guda ne, na ƙwarai dai duk guda ne. Bayan wannan kuma Ya ce a faɗa muku, mun san kuna te masu garuwa da malumma, kullun a sa ma ƙasar mu addu'a.
Addu'a ake roƙo, kowane lottizo lottizo, mace da namiji, duk ai ma ƙasa addu'a. Allah shi kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Allah shi tsare jami'an tsaronmu da suke tsare da mu dare da rana. Wannan addu'a ita ga iya magani komi, don Allah na ganin kowa. Allah shi kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasa.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi karatu na Alkur'ani mai girma domin roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nasu waje, ƙungiyar Tanta M Sonde ta fararen hula a yankin jihar wato da Magaram sun shirya karatu na Alkur'ani mai girma a garin Dungas da kuma Mirya. Magabata na bariki da ma na gargajiya da kuma malamai magada annabawa sun haɗu domin sauke wato Alkur'ani mai girma. A bikar aikin mu ta jihar wato da Magaram, Hadiza Yakuba ta aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan kira da wannan ƙungiya ta farar fulla ta M Sande, al'umma garin Dingas sun amsa goron gayyata, inda suka haɗu a masallaci na garin don zama tsintsiya maɗar minki ɗaya saboda nuna kishi na ƙasa, wato gayya na nuna cewa Nijar ce ɗaya ɗayar ƙasanmu da muka sani kuma muka sa a gaba, kama tun daga hukumomi na bariki da na gargajiya, ɗaya bayan ɗaya da suka ɗauki magana sun yi amfani da wannan dama na yi ma magabatan ƙasarmu addu'a tare da fatan alheri.
Da sunan shi da sunan magabata na majalisar soji ta cikin ƙasa shine muna jama'ar Dungas gaba ɗaya godiya da malamanmu da almajiranmu da duka wanda suke mutane na Dungas, wanda kullum suna faɗaka tashi da an ce addu'a suna ba da ƙoƙarinsu saboda ana so a ga ƙasar nan Allah Ubangiji ya taɓa.
Haka ma a garin Magarya jama'a da dama ce suka hallara a babban masallacin. Bayan karatu an yi ta yin addu'o'i ga ƙasarmu na a haɗa kai don cimma gurin da magabatanmu suka sa a gaba. Mu bayyana muku da cewa a Dingaskin da Magarya an yi amfani da wannan dama na kira zuwa ga al'umma a ci gaba da lumka kuzari da ƙoƙari don a samu ci gaba mai ɗorewa tare da yin addu'o'i na ƙasarmu ta zamna lahiya, kuma Allah ya ba mu damana mai albarka.
To madalla masu kallon mu sauraron mu, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau Laraba, sai kuma gobe Alhamis da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara su, Hajara ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bage nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.